Ka riƙe wayar 100,000, 200, 300, baka da kuɗin da aka sa data. Me da waya za ta yi ma? Sai da ita ka sai ƙarama ka kafa jari. Kana hawa mota, baka da kuɗin da aka zuba mai. Za ta yi ma? Ka sai da ita ka kafa jari. Amma na rasa me yasa wannan mindset ɗin a mu Hausawa kullum daɗa tasiri yake. Na farko, idan ba aikin gwamnati muka samu ba, kawai gani ake shirme muke. Na biyu, idan ba ka da gida, kawai kai hauka kake. Ya in sai da gidana in kafa jari? Tab ɗin, ai kayi babban sabo a ƙasar Hausa. In sai da gona ta in kafa jari, wannan babban sabo kai. What is the way forward? Baka da shi, baka da hanyar samunsa, gashi kuma kana da kadara. Me amfanin kadara baka da hanyar samun kuɗi? Shi fa gida idan kana da shi yana appreciating, tabbas yana ƙara kuɗi. Idan kana da sana'a kana samun kuɗi, is good ka samu gida, abu ne mai kyau. Amma baka da shi ta, baka da hanya, baka da komai, kuma kana da gida, ka sai da shi ka kafa jari. Ba ki da shi, ba ki da hanyarsa, kina da filin gado, ga ki da 'ya'ya, ga ki da waye, mijinki ya mutu ko wani abu, kin zo kina ta faman bara, ga gidan ku can na gado, ko kuma ga wata sarƙar ki ta gwal, me zaki da su? Sai da su ki kafa jari. A harkar kasuwanci, ina faɗa muku wani abu guda ɗaya, yana buƙatar consistency. Idan ka fara, karka ce ka gaji. In ka fara, karka ce ka gaji. Yau na kasa ba a siya ba, gobe ba a siya ba, jibi ba a siya ba, kai wannan abu ma ba zai yi. Karka ce no. Akwai wadda na sani tana kasuwanci, tana sawa a Instagram da Facebook da waye, sai da ta shekara guda cir ba wanda ya taya mata. Za ka ce kai ba zan iya ba ko wannan canza sana'a. To sometimes yawanci duk wata hanya da za a ga mutum ya zama successful, lokacin da zai fara baya ganin farin abu. Kamar a ce yanzu akwai miliyan 10 a bakin ƙofar can. Idan ka taho daga nan ka je bakin ƙofa ka fita, akwai miliyan 10 za ka same ta. Amma idan ka taho nan gurin, kamar yadda ake ƙwallo, akwai wani zai taɗe ka, wani zai mauje ka, wani zai ture ka. Da ka faɗi ƙasa sai ka ce kai ba zan iya zuwa ba, sai ka dawo. Za ka je ka ɗauko miliyan 10 can? Wani sai ka je dab da ƙofa sai wani ya ma turin da za ka karye a hannu. Da ka karye sai ka dawo ka ce kai ina ba zan iya ba. Amma idan ka tashi kana rarrafan nan, kana fita bakin ƙofa, za ka ɗauko miliyan 10 ka. Ko jariri duk wanda aka haifa ya tashi, tun daga lokacin da aka haife shi ya fara zama, daga zama zai fara rarrafe, daga rarrafe zai fara tafa-tafa ko zai fara tattakawa a hankali, tatata. Kun taɓa ganin jaririn da ya tashi ya miƙe ya fara gudu lokaci ɗaya? Eh? Babu shi. Zai faɗi ya dauje baki ya kuka. Yana yin kukan nan kuma da ya yi shiru, ƙara miƙewa zai. Zai ce a tunda na dauje ba zan miƙe ba? Ƙara miƙewa zai yi. Ya ƙara faɗuwa ya dauje baki, ya ƙara yin kuka. Baya cewa ba zai tashi ba. A haka har wata ran ya zo yana gudu. To haka successful journey take. Wata ran za ka ji kamar kai, ni wannan rayuwar ma ku san iyaka. To amma dole, dole ɗan adam ya rayu, dole ka ci abinci, dole ka sa sutura, dole ka sha, amma ta yaya? Kuma duk zuciya tana son abu mai kyau. Kana son ka sa riga mai kyau, kana son ka ci abu mai kyau, kana so ka riƙe wayan nan, 'yan motar nan kana so ka hau mai AC, kana so ka ɗan gina gidan nan, To ta yaya za ka gina su? Da baki a zaune? Sai ka tashi ka yi aiki. So ka yi aiki tukuru ka nema. Wallahi ina muku albishir da in har kuka yi amfani da damar ku, wallahi dukkaninku nan sai kun zama millionaires. Dukkaninku nan inda za ku yi amfani da damar ku. Na gaya muku ni ma student ne kamar ku a nan makarantar. A nan makarantar nan SAS na yi, 99 na gama, na gama na je CAS na IJMB, na tafi Unimed, na je na BSc Economics, na zo Informatics, na yi diploma in computing. Daga baya na fara business. So alhamdulillah, ba zan ce ni na zama successful ba, amma alhamdulillah. So lokacin da ina kamar ku, ban taɓa tunanin zan zama wata ran in zo nan gaban ku in yi magana ba. Amma me, cikin ikon Allah, Allah ya sa business. Da aiki na fara ko aiki nake, zan zo nan in yi muku magana yanzu? Ba zan zo ba. So ku dage ku zama successful entrepreneurs. Musamman yanzu kuna kan lokacinku. Wannan lokaci ne mai tsada da za ku yi amfani da shi ku yi building rayuwarku wadda duniya za ta yi alfahari da ku. Iyayenku su yi alfahari da ku, abokanku su yi alfahari da ku, maƙotanku su yi alfahari da ku, garinku ya yi alfahari da kai, duniya ma gaba ɗaya ta yi alfahari da kai. Ka taɓa ganin an yi alfahari da ɗan iska? Ana ganin shi ma an yayanka ne, ana ɗan gidanku ne, aka ce a ni wallahi ban ma san shi ba. Kai ba ma ɗan iska ba, mutum ne talaka ba shi da ko sisi, sai ka ji ana korarsa da ana wallahi kai ni wannan fa ba wani ɗan uwanmu ba ne, kuma ɗan uwanku ne amma ba shi da shi ne. Amma in mutum yana da shi fa, maybe kun haɗa kaka na uku ne ko na huɗu da shi, ai ɗan uwana ne wannan, da kakana da kakansa da waye waye, za ka ji ana ta zaƙulo abin nan. Kuma kai yanzu ba za ka zama abin alfahari ba a ce duk gidanku kai ne za a zo da buƙata ka bayar? A ce babanku, yayyanka, ƙannanka, waye, kai ne breadwinner ɗin gidan. Duk dangin kai ne za a zo ka yi kaza, ka zo ka ba da kaza, a zo ka ba da kaza. In baka da shi za ka bayar? Ba ma za a gayyace ka wani abu ba, sai dai ka ji ana yi. While kuma future ɗinka tana hannunka fa. Allah ya riga ya kaddara wa kowa abu, amma kuma duk da haka Allah bai hana ka idan ka tashi ka nema ya hana ka ba. Kaka ce ai mu gidan mu talakawa ne, duk dangin mu ba mai arziki, saboda haka kawai ni ma haka zan tafi. Ina kai ka ce ina kai za ka zama zakaran gwajin dafi ake cewa ko? Ka zama zakaran gwajin dafi. Idan babu mai shi ka zama kai kana da shi. Sannan kuma duk business ɗin da za ku yi, kar ka yi wa ɗan uwanka baƙin ciki. Babban abin da yake damun mu kenan. Wane ya samu, don me yasa zai samu? Wal akan abin da kai ba za ka isa ka hana ba. Yanzu kai ba zai fi ma daɗi ba a ce duk abokanka masu kuɗi ba ne? Ba wanda zai zo ya ce ba ni, naka naka ne, daga kai sai 'ya'yanka sai 'yan uwanka. Amma idan kai kaɗai ne mai kuɗi fa, kowa gurinka zai zo, wane ya zo ba shi, wane ya zo ba ni, wane ya zo ba ni. Ba zai fi ma alfahari ba a ce duk 'yan gidanku masu kuɗi ne? Ko duk 'yan unguwarku masu kuɗi ba ne ba? Ba wanda zai zo gurinka nema. Kuma babu wanda zai ɗauki abin da yake naka ne. Duk abin da yake naka ne, babu wani wanda ya isa ya hana shi ya zama naka. Wallahi duk duniya, hatta Turawa da ba musulmai ba sun yarda da wannan. Abin da yake nawa ne nawa ne, abin da yake naka ne naka ne, abin da yake nashi ne nashi ne. Baƙin cikin da nake a kai ba zai hana shi ya samu ba. Hasali ma wasting energy na nake yi da tunanina da kwakwalwata, domin kullum kawai ka zauna kana tunani, wai ya wane yake samun kaza? To for what? Ka je kai tunani mana kai ma za ka bunƙasa kaza. Yanzu misali, Kantin Kwari idan ka shiga, shaguna ne sun fi 1000, atamfa, lesi, shadda, yadi, duk sana'a su kenan. Akwai wanda baya samun kuɗi a cikinsu? Kowa yana samu. Kuma kowa yawancin su duk millionaires ne. In ka je Singa, su ma duk abin da suke sayarwa kenan, kayan abinci, kuma kowa samun kuɗi yake. So kowa rabansa zai samu.